Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallo da saurari ko ina cikin faɗin duniya, barka kowa da warhaka. Da wannan lokaci da sake kasancewa da mu a cikin wannan shirin namu na Sharhin Dambe. Shiri ne da mukan tattauna akan muhimman batutuwa, mu gayyato muhimman mutane su yi muhimman bayanai. Kamar yadda kuke gani, ina tare da Aminu Nesta, shugaban ƙungiyar damben jihar Katsina, yauwa, mai riƙe 'yan dambe bai sakin su.
A'a kuma.
Ce nashi ne.
Wannan dai magana daga Sokoto take.
Yawwa, a da ko ina yin ta aka yi Najeriya. Ni ba na haɗa ma ba, ni da ban tsoron ka.
Eh, daga Sokoto ne.
Yawwa, to Aminu Nesta, ka san mun ni aka ce ma abin nan in an kai shuka ana kashin kanwa.
To.
To mun taho za mu yi kashin kanwa yau. A shirin da mun ya gabata mun tsaya kan maganar da ta ɗan ɗauki zahi cikin Najeriya sati guda zuwa biyu da sun ka wuce.
Allah ya sa.
Tsaka an ka ce Najeriya wane ne ɗan damben da babu kamar shi. Da wani ya kawo Garkuwar da wani ya kawo Ali Kanin Bello. To dama shi irin waga muhawara an hinta ne da wanda ya buga wasa ya sa abin da a cikinta.
Gaskiya ne.
Kai dai ka yi wasan nan. Kuma dukkan su babu wanda bai yi wasa gaban ka ba.
Babu, mun dan taɓa.
Eh, kusan ma a ce duk yaran ka ne da Ali Kanin Bello da shi Garkuwar Cindo duka yara zama.
Gaskiya dai yara na ne, dan ba wanda zama magana ya tsallake.
Masha Allah. A cikin wannan muhawara, shin wai wane ne Garkuwar Cindo, wane ne Ali Kanin Bello? Idan ana magana jarumi kuma, wane ne jarumi? Ka ji tambaya biyu ne maka.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ba da assalamu alaikum lokacin jama'ar duniya da sauran mutane. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala
Wa alaikas salam, an samu madadin su.
To shi yanzu Al'amin, ai tambaya a na kai mai ita.
To.
Ita zarumta, ai dukkan su zarumai ne. Amma shin wa menene ake so a bambance na wannan da a bambance na wannan?
To. Shi an ka ce Ali Kanin Bello da Garkuwar Cindo. Ai akwai hanyoyi da aka bi a gane wahi wani kan skeli zaka aza su.
Gaskiya ne.
Akwai wurare da dama kai da zaka aza su ka ce wane ya wani, ko kuma ya an ka ce overall wane ne jarumi na gaske a dambe? Wahi wani zama jarumi shine aka tambaya.
Abinda nake so in yi, kai ka san ba Bahaushe kake ba.
To.
Ni Bahaushe nake.
To baka tsini.
Yawa, kuna son a bambance maku zare da abawa. Wane ne wanda za a iya kallo filla filla a ce shine top one?
Shine aka magana ai. Ai shine maka magana kai dai da baka
Alhamdulillah. Shi yanzu ka san shi inda bambancin yake wuri biyu ne.
To mi a bambancin su?
One, shi dai Garkuwar Cindo.
Haka.
Duk wanda ya kashe shi ya dawo ya rama.
To.
Ɗaya kenan. Shi kuma inda Alƙanin Bello ya bambanta da Garkuwar Cindo. Mai ɗan ƙarfi wanda zai iya kama garkuwa bai iya kallon Alƙanin Bello. Yanzu duk wani hannun da ke lokaci a Jamus da Kudu suna wawa Garkuwar Cindo.
Gaskiya ne.
Ba wanda zai ce ba zai iya kama Garkuwar Cindo ba dan yana tsoron shi. In ya to Alhassan zai kama shi. Ai kullun kama shi zai. Junior Ramadan kama shi zai. Dogon Messi kama shi zai.
Haka.
Kosila ya kama shi zai. Ka fahimta? Da sauran yara. Shi kuma Ali, babu wani yaro da ke lokaci a gurin maɗa da iya wawa Ali. Kaji inda bambanci yake. Na san dai a yaran da ke dan zai dan bar Ali sai dai ko dogon dogo. Amma in to ba ruwan Shagon Jango da shi.
Babu.
Ba abin da sai je kama shi.
Gaskiya ne.
Ba ruwan su Bahago Umaru, su wannan Bahagon su Dogon Koko bai sai su waye, ba ruwan su shi Bahagon Alkansila ƙarami da babba.
Gaskiya ne.
Dan ba su kama shi ba.
Ba su kama shi ba.
To ba mu san dalilin in kama shi ba za su iya dan ban ba ne. Shin tsoro ne suke ji ko meye? To I don't know.
Gaskiya ne.
Amma da za su iya kama shi su latsa shi da ake latsa garkuwa. To da nan ne zaka ce sun ce 50-50. Amma tunda har ba iya kama shi, wataƙila kaga tsoron shi ake.
To.
Ko ba gane ba?
Na fahimci.
In kuma ila kuma yana so ya damban da shi, ba zai yi ba ne. Ko yana ganin girman shi ne, ko yana ganin yayi mai yawa, ko abin alheri ne masu shi ne, ba mu sani ba.
To a matsayinka na tsohon dan wasa, me ke sa a ƙyale mutum dole?
To gaskiya normally kaga dan dambe ya ƙyale dan dambe, sai dai in ƙarfin shi. Ka gane Hausa ta?
Na'am.
Sai dai in ƙarfin shi.
To wannan ana kallon ta jarumta gare ka kai misali in babu mai kama ka.
A wallahi in dai ba a kama ka kan jarumta ce.
Kai jarumi kenan.
Kai jarumi ne. So wani ai yanzu misali bari in ga maka.
Na'am.
Ta ya Bahago Alkansila ya zama jarumi babba? Ai kama shi ne da ba iya.
Gaskiya ne.
Ba kowa ke iya damban da shi.
Ba kowa ke.
Me yasa Dogon Isa yake cin karen shi ba babban karen?
Ba kowa ke kama shi.
Masu iya tsaya su dambe da Dogon Kuku su ba su da yawa. Ya je buga su buga. Wala ba su da yawa.
Lalle in ya buga ɗaya, biyu, na uku. Ya ya ka take.
To kaga to duk in kaga mutum amma in dan dambe ga ƙarfin ku ɗaya. Wallahi dan ba za ku yi. Na rantse ma da Allah dan ba za ku yi. Ba wani maganan wani in dai mutum ya cira ga akwai mahita, dan ba za ka yi. To me za ka su ai kullum? Ai kaga su a damba ma ai jikoki ma ne ko ta taɓa kunne a wurin garkuwa.
Wannan gaskiya ne.
Har yanzu ai kullum ba shekara 20 ba duniya.
Amma ina jin ya taɓa buge Garkuwa ko?
Ya buge Garkuwa na.
Shi Garkuwa ya buge shi?
A'a.
Bai buge shi ba?
An kai kisa ɗaya.
To ka gani? To shi kuma inda Garkuwa ke shege, inda kana kashi ne zai kashe ka.
Sai in baka bashi.
Ga yadda ya manyanta, ya tahi, ya tahi, ya tahi. Sai da ma aka gani yayi da form. Har ta kai ga in ya zo gidajen da ma ba kowa ke iya kama mai ɗaki ba. Sai ire-iren mu. Ka gane? Amma ka diba haka, ya zo ya buge Ramadan, ya buge Autan Mamma, ya kashe duk wanda zai buge.
Zazu.
Aljawwa. To amma ka lura har yanzu bai kashe Har yanzu bai kashe Alasan ba.
Ali Kanin Bello. Bai kashe Alasan ba.
Bai kashe Ai Kullum ba.
Bai kashe Ai Kullum ba.
To shi ko Ali kaga Bai kashe Jiniyo ba.
Bai kashe Jiniyo ba.
Shi kuma Ali duk wannan yaran da suka haushi, kaga ya kashe Dogon Dogo.
Ya kashe Dogon Dogo.
Eh, kaga ya haushi kuma Dogon Bagon Zani da ya haushi ya kashe shi.
Ya kashe.
Amma kuma yanzu ba su batun wasa.
Gaskiya ne.
Ga da shi Dogon Dogo ma an ya kashe Alin Sokoto ko?
Ya kashe Ali Sokoto.
Yawa, to kaga su Dogon Bagon Zani duk ba su batun wasa. To kaga ko Ali in ka ce in wani credit ne zaka ba da, dole shi zaka ba.
To in aka duba kuma gehen nasarorin da kowa ya samu. Tunda yanzu wanga zamani ne na cin motoci ma shuka da sauransu.
Ai
Idan an ka duba shi ma wannan ɓangaren, wane ne jarumi kuma a
To ka san ni wani abun nasu na ce abubuwan na sani wani ban iya bambance ba, musamman muhawarar da ake.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Amma dai duk abin da kowane sai ci, kowane ya ci. A kuma in ka auna shi Ali ai ya ci na bayan kuma zo ci na wannan zamanin da yaran yanzu.
Wannan gaskiya ne.
Kaga shi ma da abin dubawa ne wanda kana ba wai san ra'ayi nake ba.
Na fahimta.
Kana ba to shi kuma Garkuwa yanzu ya ma ki zuwa shiga cikin kwamfarcen ɗin da za a ci wani abun. Wala Allah kila ya ci haƙura ban mu yan baya ne yake ganin bai to kamata a to ai wannan kitimin da shi ba. I don't know.
Gaskiya.
To ban sani ba, shi ma kuma aika ko bara biyu ya taka rawan gani. Dan nan da ya zo shi da 'yan magi aka ta buga dan bayan kwana.
Gaskiya ne.
Ka fahimta? So shi na da san Garkuwa ya ci gold medal.
Ya ci gold medal.
Ali ya ci gold medal.
Ya ci gold medal.
Garkuwa ya ci mota. Ali ya ci mota, ko in ce sun ci motoci.
Kowa ya
Amma abin da ban gane ba, shin wannan ca da ake Garkuwa ya ci three straight? Ka san lokacin ina gaskiya ina makaranta. Ban san yadda abubuwan suka ta kamawa ba.
Abin yake ba. Gaskiya ne.
Lokacin ina wurin karatu, gaskiya ban san yadda abin ya tsaya takamaimai ba.
Gaskiya ne. To wallahi ko ni dai ban san sarauta uku da ya ci Ni dai ban san.
Shi kuma Alin shi ma kaga wasu na cewa ya ci uku direct. Shi ma ba ya ci biyu jere.
Biyu dai ya ci jere. Can baya ya taɓa ci saboda yes ono ne. To naɗi abba ai ba, amma dai shi a sarki wannan shekarar.
Oh, na fahimta.
Ka fahimta, saboda to ba ta yi kisa ba kuma ga al'ada Hausa. shine Dambe sai an yi kisa.
Nan bai an kashe. Sai an kashe, wannan duk wani abu ne na fifiko ai ƙura, amma a kashe a faɗi shi a kisa.
Shine dambe.
So kaga shi Alin ya zo ya ci na bana. To kaga ko ba nan ne ai shi zaka ba.
Gaskiya ne.
Tunda shi ne yake riƙe da kambun sarauta.
Shine yake Wannan gaskiya.
Amma dai inda ake dambe Garkuwa kai jarumi, amma ka ce on top, ka ci da duk wani magana Ali zaka ba.
Ali ya kowa zama jarumi.
A to ai yayi, tunda kana kashe mutane ba su ta yabe dawan sa.
A ce kuma ba kai azari.
A to kuma ci kuma yanzu duk wanda suke in yayi to hilin aka zidda zaren ba kowa ke iya kama Alin ba.
Gaskiya ne.
Shi kuma Garkuwa zai kowa zai kama shi.
Gaskiya.
Za a yi dambe.
Akwai maganganu biyu da sun ka faɗo zuwa uku cikin maganan nan da nika son mu tantance. Amma bari mu gani wacce za mu fara da ita. Kan damben Garkuwar Cindo da 'Yar Mage. Ina jin cikin group group na sada zumunta masu sharhi suna cewa wannan damben ya rage darajar 'Yan Mage, wannan damben ya sa 'Yar Mage ya yi ƙasa daga shi ne inda aka sa ran ya kai. Dalilin wannan damben da Garkuwar Cindo shi yasa bai kai ba. Misali duk ya wannan damben ya sa ya nuna mai ba warin shi ba ne, ya yi mai abubuwan da ya sa ya kasa yin sama. Lokacin da za a yi wannan damben da 'Yar Mage da Garkuwar Cindo, tun da nan yake wurinka shi 'Yar Mage, ka sa ran damben nan ya kai haka nan?
Wallahi Al'amin, sai da za a yi damban nan 'Yan Mage bai wuri na.
Ah, ba ƙarƙashin ka yake ba Katsina?
Ƙarƙashi na ke Katsina, amma ya kaga
Ma'ana ina nuhin kamar renonka ne a matsayin wanda ka san shi cike da To a matsayin ka wanda ka san shi cike da waje, lokacin da damben nan ya hada da Garkuwar Cindo, ka sa ran wai ai kwana 3 ana dambe da 'Yar Mage Me yasa?
Ni na rena, ni na maida shi kudu ma. Gaskiya ban sa rai ba. Akwai dalili.
To.
Ka san a lokacin shi Garkuwa ya yi da form.
Ya yi da
Kuma shi Garkuwar Cindo wannan damban shi ya maido mai daraja a duniya a Najeriya, damban da ya da 'Yar Mage.
Wannan gaskiya ne.
Saboda ai an manta da shi.
An manta da shi.
Amma wannan damban shi ya maido mai daraja. To ka san shi damban da aka yi, akwai maganganun da in muka yi su kamar batanci ne ga wani, ba za mu yi ba, za mu dai bar sa kawai ga mu ga tambayar da kai. Ni lokacin ina Saudiya. Ina Maka na ga damban. Shi kuma lokacin rabon ma 'Yan Mage da Katsina ya kai wata 3. Yana can yana damban shi na gasa, kuma da ka san aka ware damban kamar ba su barin wurin sai an Yau wato ni ban sani ba har na dawo Maka ba damban nan bai kai shi ba.
Kwarai da gaske ba Bai kisa ba.
Eh, sai da ya dawo aka ƙura ma ci ta raba su ko?
Yes or
Yes or ce aka yi. To a yadda lokacin ya taso, ɗan mage ya yi ƙoƙari. Ai akwai wani abin da ake cewa Ko 10 ta lalace.
Ta hi biyar albarka.
Tana gaban biyar. Ai ba ƙarhin su ɗaya ba.
Wannan gaskiya ne. Ba ƙarhin su ɗaya.
Ba shekarun su ɗaya ba. Ba ƙwarin su ɗaya ba, ba gogewar su ɗaya ba, ba ɗaukar rigiman ma ba ɗaya ba ne.
Ba gogewa ɗaya ba,
Ai yaron ma wannan damben shi ma ya ɗaukaka darajar shi. Ai da aka ce da ai damben, ai wasu ganin suke ko bari su shaka bewa su wuce.
Gaskiya ne.
Amma da ya miƙe, aka yi ɗaya, aka yi biyu, aka yi uku. Ai yayi ƙoƙari.
Yayi ƙoƙari.
Dan ba warin shi yake ba.
Ba warin shi Ba warin shi.
Ko ba haka ba ne ba? Ka gani, yayi ƙoƙari wallahi.
Ƙwarai.
Kuma wannan damben bai rage mai daraja ba. Sai dai inda abu ɗaya ne ban so ba. Da aka kai mataki aka ce a raba damben ka
Ai yes or no. Kai ka so a ce su an yi
To ai kowa ba wai wannan ba. A da aka ce da suka yi wannan aka tsono an raba su ka su ƙara dambe.
Okay, shin an raba damben kenan?
Eh, an raba dambe, to ina amfani? Ba daidai ba ne ba.
Ta yaya wannan raba damben ku yake cuta gare ku, yake cuta ku ko yake kawo muku matsala?
Akwai dalili.
Menene?
Ai alamin shi duk mutumin duniya karuwa yake so.
Karuwa yake so, wannan gaskiya ne.
Duk wanda kaga ya sa dambe zai sa dan ya burge jama'a su zo. Dan dambe ya karu, shi ya karu, yan kallo su annashuwa.
Wannan gaskiya.
So dambe yana cikin da za a ringa yin shi. Yan kallo suna so. Garkocin do legend ne, tsohon shege ne. Yan mage kuma sabon shege ne, gwani ne na zamani. In ana damben dole ya burge ka saboda entertainment ne.
Wannan haka yake. Akwai entertainment.
Kowa na gwada tashi basira.
Kwarai da gaske.
Ka fahimta? Amma shi in dan garkuwa ko gobe a koma damben.
To shi bai da damuwa da
Bai ya gaya man da baki da baki ce shi dan yanzu in ba yi da waɗanga yara to ina zai sai zai shi zanne ba ya samu abokan dambe.
Kwarai da gaske.
To shi kuma yan magen akwai wasu iyayen gidan shi wanda suka hana shi damba.
Me suka yi mai gudu?
Sun ce kai ƙarin damban nan ba ƙarin su ɗaya ba, idan ni ne ba mu sani ba. To kuma ka san ban takura shi.
Gaskiya ne.
Ban taɓa matsa mishi ba. In ya ce zai yi abu zai zo, in ba zai ba dai ba zan ce mai yi dole ba.
Gaskiya ne.
So ka gane, har akai Kano kuma an sa masa damban shi da garkuwa. An yi signing. Sai da sam shi wannan da lokacin da ya zo na ce ni na za musu 300,000 su yi damba. Sai wani ya zo ya hana wani mai gidan shi. So da ya hana kuma da aka sa Kano sai na ga bai hana ba. Sai na ce to kai Katsina ne baka so a yi damban?
Gaskiya ne.
Ko mu ne baka so mu karu? Har dai magana ta dan kai mu ga rikici ni da shi da saɓani. Sai ce ai damban nan ma ba yin shi za a yi ba. Sai ce okay, na ɗauka a Katsina ne ba a so a yi amma ana so a yi a wani gari. So kuma sai ba a yi damban ba.
Gaskiya ne. Mu je magana ta gaba.
To.
Akwai wani cikin sharhin dambe da yake yi. Yake cewa damben Alasan da garkuwar Cindo ba zai yi kisa ba.
Saboda me?
Saboda ganin yake kamar wai damben ga takon damben ga yadda suke yi ne bai kisa. A matsayinka na masanin dambe, tun da kai ba za a ce yanzu an kawo wani masanin dambe wanda yake kisa, da kai an buge ka Sannan kuma kai kana kallo har yanzu kuma kana haɗawa a yi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Dambe nan na yin kisa.
Yana iya hana min.
Me ya hana mai kisa har yanzu?
Wala Allah ne bai kawo kadara ba. Da kuma yawan haɗuwa da ba a yi. Har yanzu yawan haɗuwa ne da ba a yi.
Na yarda da kai.
Da kuma Allah bai kawo mai kadara ba. Duk wanda ke damba da wani ba mai cima bai so in buge wani. Ai in ka lura akwai damban da na ga an yi a Sokoto. Sai da na ga garkuwa ya rawa. Shi kuma an taɓa wani Kano na ga Alhassan ɗin ya rawa. Ka fahimta?
Eh.
Kowa kawai kowa. Na rantse da Allah da a ce suna yanzu rabon da a yi damba. Ina jin an kai wata 5.
An kusa ko ba a yi ba, an kusa wallahi.
Kuma dudu ba su damba 10 ba.
Ba su yi 10 ba ai na.
A ba alamin.
Dambe 10.
Wallahi in dai ana yi sai an waɗi.
Ina haka ganin cewa faɗuwa za ta zo?
A'a, wannan kuma ba ni magana.
A'a, ai hasashe ne, ni ban ce ka ce wani zai buge wani.
A'a, ni Ka ɗora ni ga igiyar da zan nutse cikin ruwa, amma wallahi akwai faɗuwa.
Ga hasashen ka ina kake ganin? Ga damben nan kana ganin faɗuwa.
Allah.
To bari ma kashi kyamara ka abin inda kake ganin faɗuwa take.
Yawwa. Ni da kai ne wannan.
Garkuwar Cindo ya yi wata magana kan yaran ka guda uku su duka. Da Alasan, da Jiniyo, da kuma Ayi Kullum. Sai yake cewa gaba ɗaya Dogon Messi ya hi su zama ɗan dambe saboda ya hi ba da jiki ne a buga, shi yasa damben suka kisa. Ka yarda da maganar Garkuwar Cindo?
Ai kai na gaya maka wata magana. Mantawa kai. Ko riƙe baka kyamara maka ita ba. Shi comfortable ɗan dambe a Najeriya. Dogon Messi shi shege ne. Sai dai wasu halayya ɗaya, biyu, uku wanda ba zan faɗi a media ba.
Na gane na.
Inda bai da su, na rantse maka da Allah ba za a yi wanda shi shi ba. Amma halayyar nan ɗaya, biyu, uku. Ka fahimta? Inda Dogon Messi bai yin su. Wallahi summa tallahi duk Najeriya ba a ɗan dambe kamar Dogon Messi. Alasan yana da dambe da ƙari amma yana wayo. Junior Ramadan bai kai su gogewa ba. Kuma yana wayo. Ayi kullum shege ne. To shi gara ayi kullum irin Dogon Messi ne.
Ko ka taho ko ka taho, ko ka jira ko ka jira, sama hanya yake.
Wannan gaskiya ne.
Menene ko dalili? Suna da gaɓa yarinta da ƙuriciya, kuma ɗan ai maza maza a gama ne. Kamar damba ne lokacin da aka tashi ana yi tsakanin Horo da su ɗan auta. Ɗan auta na arewa mai wayo ne, ya san da inda ya sare ka ya buge ka, to kawai a raba gardama ka faɗi. Shi ko Horo ko ga dokin wuya laluba ko baya ko ƙwarya goshi, lafta hannu ne zai yi.
Insha Allah. Wannan gaskiya ne.
Haka za a yi. Su Alasan sai sun zaɓi wuri mai kyau Yawwa, irin su shagon baban gida ne.
su buga.
Ka gane? Shi kuma dogon Messi irin mu ne mahaukata. Kawai an ka taho ko to muka yi Allah dai ai a gama dai ka ɓata lokaci.
Gaskiya ne.
Ka fahimta? Duk su gogaggi ne. Shagon baban gida kana ai bugu biyar bai guda ba. Neman sa'a ɗaya shi kai saboda ka abin shi daɗi. Ka gane? To da aka tashi kuma mu kaga irin su Shamsu Dan Zaki, su kawai da su laluba kaɗa za su.
Sahiya za su yi.
To Shine irin kowa da makarantar da ya ɗauka.
Wannan gaskiya. To ka yarda da maganar shi cewa ya hisu tsayawa a yi dambe?
Dogon Messi shege ne. Ko jan yi mabugu bai. Shi dama damba da shi zai wuya a turmi biyu. In shi ka kashe sai aka ce in buge shi za a yi, za a buge shi. To in ya ɗeba matsalolin nan guda uku da gaske ne. Ai da Alasan da Garkuwa kowa yana kin haura ma kowa.
Kowa na
Garkuwa bai haurawa, Alasan bai haurawa. In Alasan ga foyin zai wube ya buga ya fito. Shi ma Garkuwa ya ga foyin buga zai fito. Shi ko Garkuwa ko jira ya dogon Messi ba jira ne ba zai yi.
Gaskiya ne. Shi
Da ya lalaba ko ina buga zai yi. To shi ne sa dan banki da hadari. Ba mai lissawa. Garkuwa na yaƙi ne in ka taho tahowa zai. Bai dojin.
Shi kuma dogon Messi bai fasa tafiya.
Yana bai fasa tahiya, mahaukaci. Bisa hanya yake.
Akwai wata magana da mun kai da kai bayan ka dawo daga damben festival, nake cewa yau naga an yi bakin dambe tsakanin Shagon Jango da Dogon Messi, kace kai da zare ne wannan damben bai wuce turmin harko.
Na gaya maka ai.
Amma kuma sai Allah ya mai wannan maganar da kai sai ta maimaita Birnin Kebbi.
Eh, akwai dalili. Ai alamin duk wanda ke ɗauko hannu bai kure ka bari a cimma ɗaya, biyu, uku. To wala za a buge ka. Na gaya ma damban sai an haɗu ba yana da in aka sa zare faɗuwa za a yi.
Ka kai Ka ce min an ɗaura zare, wallahi wannan damben bai wuce.
Yana cin mai Shagon Jango. Shagon Jango yana cin mai. To amma wai tsawon hannu.
Dogon Messi.
Kuma ci Shagon Jango damben dawa yake. Dogon Messi damben dawa yake. A wannan haɗarin da na ga an yi, akwai duk da ba wakara bace da suka bada karab ɗin nan a bai kuta kowane su tsaye mutu. An ka dawo.
Inna ilaihi raji'un.
Da kake tambaya ta damben nan, nace duk da aka sa zare akwai mummunan labari. Guda na faɗuwa.
Wallahi ka gaya mini. Wallahi ka gaya mini wannan.
Kuma haka damben ba hagon shi aike da yan mage na gaya ma. Na ce ma inda zare ne shi ma ba a tashi lahiya guda sai To kuma kaga kowane da na faɗi ma ya yake.
Kwarai da gaske haka an kai kuma tabbas. Ana da wani Shagon Jango a cikin bugu gare shi kuma ma ko da shi Dogon Messi ya buge shi, ya kusa shekara guda Badami bai buge shi ba. To na je yan kallo suna faɗin a'a ai bai haɗu ba da Badami ƙwarai bane, kaza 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 kaza. To yanzu waɗannan da ke dambe da Dogon Messi, su dogo wannan, sorry, Shagon Jango, su Dogo Baran Dage, su Autan Kudawa, su Aljanin Bahagon Nasarawa, duka su ayi kullun duk ya bi ta kansu. Kana nufin duka Dogon Messi ya hisu hannun ƙwarai?
Duka ba mai mugun bugu kamar Dogon Messi.
Duk ya hisu naushi mai kyau.
Eh, ai da ƙarfi ke bugu. Su biyu ke irin wannan bugun Najeriya, shi da Dogon Koko Messi. Mugun bugu suke wanda ya daga shari'a, kuma suna da tsayi.
Suna da tsayi, wannan gaskiya ne.
In kai yi nesa suka halbe ka, ta ina za ka fara? Ko ba gane ba?
Gaskiya ne.
Shi kuma daga wanda kake tsawo guda da shi, dukan shi bai cika kama ka ba kamar na wanda yi ka tsayi kuma ka bashi tazara ya buga da nesa ya same ka. Shi ko tsayi guda ne, ai tare za ku yi.
Tare za a yi tabbas.
Ko an sace ka aka yi bugun nan bai kama ka kamar na wanda ya da ya mai ka baya ya halbo hannu ya same ka, akwai bambanci.
To shi yasa damben su da shi da Dogon Koko bai su bai wuce turmi. Ya taɓa wuce turmi guda?
Ba a yi, ba a yi, duk wanda za a buge nan za a buge shi.
Turmin nan ne guda.
Nan ne ai kowa wurga hannun shi yake baki ɗaya gaskiya kuma kai ne sama.
Lillahi. Don da an kai tare an kai tare akwai matsala.
Shikenan. Wannan damben kuma ka rubuta ka aje kansu bar dambe har ragas sai sun yi.
Sai an yi ragas wata rana.
Wallahi an yi ragas.
Babban magana da nummanci wadda ni so mu yi. Da ni ɗauko magana Garkuwar Cindo, ni ɗauko magana Ali, to akwai Mai Takwasara, akwai Dogon Kyallu. Akwai wanda ya ba da shawara cewa ya kamata a yi musu ritaya ga wanga lokaci.
To.
Saboda wasu su suna tare ma matasan da ke tasowa.
Gaskiya ne.
Ka taɓa jin maganar nan?
Ni na taɓa yin ta ma.
Kai da kanka ka taɓa yin Kai kana goyon bayan wannan magana?
Na taɓa yin A Abuja da ake magana, na je wurin Abubakar Adam, amma sai ta zama a wani mai gidan dambe ya to ya ɓatanci, ya raddi, ya gaigaya mana maganganu, amma ba mu damu. Shawara na bada.
Ok, ku duk shawara ce kuke bada.
Na ce duk arzikin da Allah ke ba ɗan adam a dambe, ya ba Alƙanin Bello, ya ba Garkoci, ya ba Dogo Mai Takwasara.
Dogo. Haka.
Sannan In ka zanna cikin abun da aka yi na duniya, kakka ce sai an ci shi an daddage shi da kai. In ka ɗan taɓa ba da wuri wani zo shi. In ka ce komi sai an ga ƙwarmus. Akwai abubuwan da za ka gani, zan baka tarihi akan 'yan damba guda biyu.
To.
Da ɗan Sanyin
Mamman Raba Gardama haka.
Da ɗan Tagaye.
Ɗan Tagaye dogo ƙwarai.
Sai da suka ga duk abin da ba su so game da harkar dambe.
Wannan gaskiya ne.
Ina Mamman, ina ɗan digiri?
Babu.
Ina Mamman, ina ɗan litishan dan?
Bai kamata ba.
Eh?
Ina Mamman?
Kaddara guda ce wanda in ya haƙura ga lokacin ta faru. Shi da Jafaru ne.
Jafaru Kura.
Da Jafaru ya yi suna da sauran na raba gardama yana da saura ne. Eh? Amma da ya kashe Mamman, Mamman ya bi shi ya rama. Duk wani ana cikin bisa ga kuskure ne.
Ya kamata ya bari.
Ya kamata ya bari.
Gaskiya ne.
Ina ɗan Tagaye, ina Usaini mai masaukin baki?
Wallahi babu. Subhanallah.
Abin duniya duka, Al'amin. In ka ce sai an gama shi ka kai ƙarshe. Abin da duk ka samu gare yana komawa wurin nan. Shawara na ba da. Dogon Mai Takwasara mutumin arziki ne. Wallahi tun da na san shi ya sani. Biyayya a tsakaninmu da shi. Ko da ya fara dambani na bari.
Gaskiya ne.
Amma zai bani girma na ƙasa da sama. Na ce in Dogo yadda ya aje dambe. Ni Aminu ni ne first person wanda zan fara wa Dogo ajo Katsina.
Haka.
Kuma ajon da ba a taɓa iri ne ba.
Ka yi wannan magana.
Zan yi mai ajo na a zo a gani. Kuma ya je Kano a yi mai ajo. Ya je Abuja a yi mai ajo, ya je Lagos a yi mai ajo. Ko ina su a yi mai ajo, shi ta samu sana'a ƙwarai. Na san Dogo manomi ne, attajiri ne, yana da arzikin noma.
Wannan gaskiya.
Noman da ya kai ba kowa ke iya ba.
Gaskiya ne.
To Allah ba shi arzikin duk da ake so.
Haka.
In ya aje dambe mu za mu ce maka. Ali Kanin Bello ma shi haƙuri da dambe. Saboda sun shuran da ko ina za a taimake su. Ni kaga har yanzu tun da nake ƙungiyar dambe, Dogo Mai Takwasara bai taɓa man dambe ba.
Wai bai taɓa zuwa Katsina yayi dambe ko na kuɗi ba?
Bai taɓa ba ko na kuɗi.
Damben nan da sun kai da Sakwara ba ƙarƙashin ka ba ne?
Eh, to ya zo, Allah Allah na tuba, shi da Nasarawa ta zo da shi. An yi damben Katsina da Nasarawa.
Amma dai ka aje shi kai Jinga ko wani ko ya taho ya ce ya zo ya yi maka dambe.
aje shi. Ban taɓa nema ne ban na ce zo ba kira ni ba. Ka san dalili? Yana mutunta ni. In na ce in mai karfa karfa ya zo ya damba. Ni na ƙarshe kuma wani abu na rashin daidai ya ga ban kyauta mai ba. Ko dan na isa da shi.
Gaskiya ne.
Bai kuma taɓa kira na ce zo ban neme shi ba. Amma dai ganin wannan kima da daraja ita ta kasa cewa in ga ya kamata in kira shi ni in yi mai abin alheri.
Gaskiya ne.
Dan kura ƙari da yara ne da yawa.
Kwarai da gaske.
Bahagon Mai Takwasara ya yi man rana, su Autan Zamani, su waye, kuma bai taɓa ƙina ba. Da inda ya gane na gaishe ni.
Gaskiya ne.
Kamar Dogon Kyallu. Shi ma ya abin da bai da kyau. Ai sai da ya bar damban. Har ya buɗe gidan dambe zan shugaban dambe. Ni ya maido shi dambe. Ni ya manta wanda bai ɗauka ba ta huɗu ka. Ka bar dambe a kira ka a ce ka taho an sa wata gasa ka taho cin gasar. Ni na ka so ka ci. Har ya zama shugaban dambe kamar mu. Ya buɗe gidan dambe na Ilesha.
Ilesha ƙwarai da gaske.
To harkar nan da kaga ana ta dambe da daɗi ba daɗi riƙawa ake yi.
Haka ne.
Zai hau zai sauka.
Kwarai da gaske.
Kaga wani gari ma an dambe kamar lahi kai maso ta rana dan su yaye su To yawa baka Yawa baka bunku da kalangai.
Duk su tahe su a baka. Kai ta rigima.
Kuma wata rana kawai sun dawo.
Wallahi kamar ka Allah ya son ka da kowa in ka sun taru gida.
To ai duka abin rotating ma ne a gode ma Allah.
Duba Sati 2 da sun kauce an kace gidan Ali Zuma gidan dambe ne baka yadda.
To.
Amma yanzu gashi dan dambe ya 50.
To ko ni nan sati bin da ya ce ba yan nan ba.
Nan ko?
Eh, Allah da ku ne kawai da kai da kuma ka san akwai bambancin sanin aiki.
Akwai bambanci ƙwarai da gaske.
Akwai inda ko babu su baka yadda a gane. Sai kai managing kai ta bubbuga akalla da ɗan kallo samu dambar shidda bakwai.
Gaskiya ne.
Su kana nan sai su dawo kuma.
A gani. Kwarai da gaske tun daga gida ya tashi.
Kuma amma gode ma Allah, ai damban da nan yanzu ba iri ɗaya ba ne da da. Ai da tashi yake duka.
Da tashi
Ta ta damban da makaɗa duka an baro Sokoto an koma Lagos. Da kuma an ce rani yayi da ma aka kaɗo a koma Kano. Sai an dawo kwaso an zo Katsina an ce Daura, haka ake yi. Kuma aka ce ba a barin kowa.
Ba a barin kowa har makaɗi har kowa aka tashi a
Kaga da ake ma yi a ce an saci makaɗi. Yanzu sata makaɗi ya zama tarihi.
Ya zama tarihi.
Yau dai haka abu ake ta murna.
Ya zama kiɗi Makiɗa yanzu sun ɗan ƙara Cewa da amma ni na yi kamar yanzu an yawan makiɗa.
Sun ƙara. Akwai makiɗa da ina makiɗan.
Aminu je kai shekaran je kai wata magana wadda wallahi akan ta mutane sun yi mica. Wai ka ce damben nan da Bahagon Ali Kansila da Yar Mage wallahi za a yi shi. Babba.
Wallahi dan ba za a yi. Wallahi.
Ni tambayar da an kai min yaushe.
Ai yanzu kaga Bago Alkansila in Allah da yau ɗin nan Komin dare zai sauka.
Ya kusa. Insha Allah.
So ai in ya zo yi za a yi.
Ne da kaga ga damben mashin kowa yana ciki. Wani zai ba wani?
Babu wanda zai ban wani.
Ka gani
Idan bata haɗa su ba, kana da shirin sa musu wasu?
Na sa ma 200,000 dan ba za a yi.
Kamar sai da ka bari zan taya ta.
Eh?
Sai da ka bari zan
A to ai kaga ai tun jiya kamata ya zo.
Gaskiya ne.
To sai baba ya ce ma akwai ɗan aikin da bai ƙara ba, bai dan da buge dawon shi ba. Sai da aka sa ga buhu aka dure ya.
Gaskiya ne. To wannan damben kana ba da tabbaci za a yi shi?
Wallahi da ba za a yi.
To sai tambaya ta gaba da nace, to shi dogon koko bai sai ta haɗa su da yar mage, ya za a yi?
Wallahi Wallahi dan ba za a yi.
Wannan shawara za ka Yar mage zai iya dambe da dogon koko?
Ai ya taɓa yi, ba fara suka yi.
Sun taɓa yi?
A'a, sun yi Kano, sun yi Sokoto, dan ban fashion ɗin da ya ci da.
Wallahi gaskiya ni gaba na ma an kai.
To yayi dambe.
Jini da wata tambaya.
An yi.
Wallahi gaba na an kai. Ni ne shaidan ma an yi dambe.
An yi dambe. An yi dambe. Ana
To ya kamar dogon koko bai sai yanzu ya yi ƙarfi bisa ga da wallahi. Bisa ga wannan
A yanzu ai dogo ƙarin da ya aje yanzu.
Dan yanzu in ya tashi tsaye yan mage tsaya gaba ne ba ka ganin yar mage.
Wallahi iyaka ce wurin ƙugun shi.
To kai yanzu kana bari ai wannan banna?
Wallahi tallahi dan ba za a yi. Ai ni al'amin policy na ban taɓa hana ɗan dambe kai dambe da wani.
Kai baka hana ai dambe.
Ai kashe dambe ne. Kashe dambe ne ba, kashe dambe ne. Dan dambe nawa kake tunanin ba zai iya ba yayi?
Kuma zai zo yayi kuma ya hita lafiya.
A to ba a yin dambe da wani da wani, ina challenge?
Gaskiya ne.
Amma akwai yin ƙarhin da ba za ka bari ai ba.
Gaskiya ne, gaskiya.
Amma dole a ganin wani na ansa sunar za a yi dambe, amma ba kana cewa ka yi dambe dambe, to ba a yin dambe kenan.
Gaskiya in dai ana yi wannan, gaskiya dambe ba za a taɓa yi ne.
Kashe dambe ake yi.
Aminu, jiya an kawo mashin.
Eh, zai an kawo mashi.
Duk da na ɗan tafi Daura jiya ban samu ɗaukar mashin ɗin nan.
Haka.
Amma an ce an samu canje-canje ga sunayen da mun ka yi magana ranar nan. Dangane da shi. Ka san mutane yanzu da an ci gasa ce.
Haka.
Da an ce gasa fa, to wallahi hankalin duk wani ɗan kallo ya koma garin nan.
Gaskiya ne.
Gasan nan. An ce a ɗan samu canje-canje don kan mu don in akwai canje-canjen sai kai.
Yawa, to abin da ke faruwa, ka san shi kullum kaka ringa shiga gaban mutane.
Gaskiya ne.
Kana taka suna tasu. Ni na gaya maka, na ce maka muna ba supporters dama.
Bare su kawo su da su aka wa dambe.
Don ko su ma Suna da alhakinsu wanda za su zo su kawo gwanayensu wanda za su kare mu su mutunci. Shi wannan mai gurma da tamkar a ce maka Alhaji ya bin Yusuf Kashi a kariya Na kudu kamar mu ce ma Alai Tanko daraktan magina ya rubuta da kai.
Kamar shi ya rubuta wanga da kai ne.
Na Jamus kamar mu ce ma Baba Gamba na yan kuzo na rubuta To in ni na bugi gaba na ga maka in ra'ayi za a bi.
Shi ya rubuta shi da kai ne, wannan gaskiya ne.
Akwai nan banda nake so. Ko da bugu ɗaya za a yi mai cikin gasar. Ya dai shi an shi wa'annan kuɗi. Wanda ko 20,000 20 ɗin nan.
Na wannan
Ina za a bayar. To amma ni Yawa, amma ni to in na wannan na shiga haƙin su.
na shiga. To.
Yanzu wannan list na Gurmaɗa.
Na'am, wannan shine tabbas tabbas ba da canji A fara.
real list. Rubutu ne wannan na ciyaman nasu mai wakiltar ciyaman na ƙasa, wannan a madadin ciyaman ne na Katsina State wanda ya taho bada.
Zan karanta mutane su jiya. To ɓangaren Gurmaɗa kamar yadda an ka rubuto akwai dogon Koko Besse wanda aka ce ma dogon Isa. Sai Bahagon Ali Kansila ƙarami ba babba ba. Karami. Sai kuma Sangon na kawo jiya wanda ya buge nawa gini. Sai Bahagon Yahaya ta rasa. Sai kuma Bahagon Ali Kansila babban da kanshi. Wannan shine list ɗin waɗanda za su wakilci Gurmaɗa a damben.
Amma akwai standby.
Wane ne?
Saboda za a maida shidda shidda.
Eh, lalle ran nan naji ana cewa za a bada.
Shagon Nuran Jango sun kawo shi, shine cikon na shidda.
Shi shagon Jango?
Eh.
Shine cikon na shida.
Shine cikon na shidda.
Jamus sun kawo nasu?
Jamus sun kawo. Sun bani ne da baki, babu na ce takarda ake bani.
To kamar da wadawa sun
Sun bada Alasan, sun bada Junior Ramadan, sun bada Ayi Kullun, sun bada Bahago Abban na Bacirawa, sun bada Dan Zakarkala.
Sun bada Dan Zakalkala.
Yawa, su ma kuma su tambaya ɗinsu sun bada Dogon Messi.
Sun bada Dogon Messi a matsayin standby Kudu sun kai gaba kuna To nasu baya da canji ga nan?
A matsayin standby na. Sun riga kowa bada. Ba su ba su bada ba, nan ɗin nan dai shi ne.
Akwai Bahagon biyu.
Yawa.
Wani mai da
Akwai ba ni bayan nan ne ba su bambance ba, aka je na tambaye su.
To.
Akwai yan mage.
Akwai yar mage baka daɗin gobe.
Akwai nawa gina.
Akwai nawa gina.
Akwai shagon na dada.
Akwai shagon na dada.
Akwai shagon Kosilaye.
Akwai shagon Kosilaye.
Akwai Bahagon biyu. Amma ba su bambance mani ba.
To Sha'aban ka wancan karon sun cire shi yanzu?
Wanda Gaskiya sun cire shi.
Sun cire Sha'aban.
Sun cire shi aban.
To To jama'a, wannan su ne za su fafata.
Dan shi ba su bani suna ne.
Kusan in ce dai a gasar da an kai dai bana dai kam a haɗa gwanaye irin wa'yan ga wuri guda. To sai dai an tsaya an yi tankaɗe da ba ma ba.
Kuma yanzu shi dan da muka sa, eh, dan da suka zo fa ba mun ce dole za a zauna Katsina ba.
Yawwa, kana iya damben ka
In kana da wasan ka ranar Lahadi, ana buƙatar ka shigo ranar Juma'a.
Ka zo Juma'a a ganka.
Ka zo Juma'a, kaga ka huta Asabar. Ko ba haka ba? Ranar Lahadi in ka yi wasan ka, in ma Kano kake, to za ka iya koma ma da daddare mu baka kuɗin mota ka wuce.
Ka koma ka Kano.
Eh, in kuma kwana za ka yi gobe ka tai daidai, wannan ya rage ruwanka. Ba wanda muka ce mu tsaye shi. Kowa ya so yi wasa ne ya kama gaba ne.
Wai Nesta, mi ake sa ran yau a sa ake sa ran a gani ga wanga competition? Kai mi haka hasashe ga competition ɗin nan?
Wannan competition, iya dai mashin ya fara zuwa hannu. Amma Alherin da ke gare yana da yawa.
Ya zo hannu.
Dan shi mai gidan ba shi ne ba da wannan mashin ba. Ƙungiya ce ta Ɗan Amana Support Group ta ce ita cikin abin da Allah ya bata ɗan kaɗan ta sai wannan mashin naira miliyan 1 da naira 350,000.
Ga wannan.
Kuma ba mai ake sa mai ba, caji ake mai, solar system suka ba da.
Zan maka wata tambaya ta ƙarshe wadda ba kasafai kake son ana yi ma irin ta ba. In akwai 'yan damben da kake sa ran za su ba da mamaki ga wannan dambe, ko wani ɓangare, yi muna hasashen wanda kake sa ran zai haska.
A'a. Ai shi dambe ka ce wani zai haska.
Kake hasashe.
Kake a'a, ba hasashe ba haka ne.
Ai babu Magana waɗanda kila ba a sha saba ganin su da yawa.
Maganar mu in muka yi ta tana zama irin wannan matsala ga 'yan kallo.
Kuma tun tana iya zuwa ta zama gaskiya gaba.
Tana yi. Ai nan ne to ta magana. Ana quarter final a damben sarauta na Kano. Abubakar Adam fito ya ganne ci har ke gane ci Ali zai ci.
Wallahi kai wannan.
Kuma wallahi lissahi ne, focus ne. Sai aka yi man kamar ai man ca duniya mun haɗa baki da ɗan liti, ai ɗan liti kuma wallahi wallahi tallahi alamin a lokacin ma ni kowa ba mu yi da ɗan liti. Ko gaisa ma ba mu yi da ɗan liti.
Ko gaisa kirki ba.
Wallahi har gobe da jibi da bata zo ba. Ana iya wata 7 ɗan liti bai buga mana ba, ban buga mai. Wallahi na ce maka. Wata 8 ana yi. Sanda na san kwamfam ɗan liti zai iya kira na. In za a ɗauki azumi gobe zai kira na ce to wani mu yahi mu juna za a ɗauki azumi.
Gaskiya ne.
In azumi ya kawo cikin ba sanda muke yawa ma irin cikin azumi. Zai kira ni an sha ruwa lafiya an sha zan kira shi zai kira ni. Kuma da an to wajen daga to an kuma kwallawa.
To shikenan.
Ka gane?
Kuma da yan damben nan ka dambe kuma haka kuka dambe fa.
A dambe to ai kowa gidan shi yake so gyaru.
Wannan gaskiya ne.
Ba wa faɗa ba ne ake na wani faɗan nema ne.
To a taƙaice dai hasashe yanzu ka bari su shagon niga su yi.
Ba ni na bari su yi ba su da gidan dambe. Ka gane, amma ni da kai in mun zauna ina iya mu yi magana.
To ai mun kashe kyamara za mu
Amma dai wannan ba ni ban san wanda zai ba.
Yaushe za a fara?
In Allah da gobe za a yi zaɓe.
Gobe gobe.
Gobe za a yi draws a yi zaɓe gobe.
Allah baka yi min adalci.
Sai a fara ranar Asabar.
Wai kai sai da bani nan.
A to ai misali wa ya gaji da kai ba an ce kazan na ba ka iya ka ce A ka ki zama wallahi.
Eh, gobe. A ban ce ban zama ba fa. To ko ni ma ai kuna min yadda za ku haɗa ku ɗauke ni contract mana.
A to ai ba na ce kazan na
Ba Sokoto ni baro ba, can ba a buƙata ta.
Ni ban ce ba. To can ba ka baro shagon niga ba.
Eh to ai ni ga yana
Ka baro ka baro gidan dare.
Gaskiya ne. Akwai jama'a kuma.
Ga jama'a jambe.
Wannan gaskiya ne ko bani nan ba a gane komai wannan gaskiya ne.
To, ka gani.
To bari mun kashe kyamara sai ka faɗi nawa zaka bani in zauna.
To.
Jama'a duka duka nan mun haka ƙarshen shi wannan shiri da fatan an saurara an ilmantu. Kuma duk wani wanda yake da nan cikin Katsina ko waje wanda yake da wata magana ko inkari da abin da Nesta ya ce ya taho, babu zagi babu cin mutunci, za a ba shi dama ya faɗi nashi ra'ayi.
Gaskiya.
Nesta, mun gode da ka ba mu lokaci.
To na gode ƙwarai, ina kuwa fata alkhairi.
Jama'a ku huta lafiya.